الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna cikin dai arkanu na sallah har yanzu. To, rukuni na gaba shine at-tashahhud al-akhir wal julus lahu. At-tashahhud al-akhir wal julus lahu. Idan ba a manta ba, karatunmu da muka gabatar duk mun bayanin rukunai da hayoyi da kuma hukunce-hukuncensu da saɓanin malamai a kai da ra'ayin mazhabobi da dalilan da suka riƙa a kai. Kuma a wani gefen muna rinjayar da bayani akan mazhabin da muke ibada a galiban a kansa, wanda shine mazhabin Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas radiyallahu anhu. To idan ba manta ba, mun yi bayanin miƙewa. Ina jin shine karatun da muka hutu wanda na tafiya daga kansa. Miƙewa, mun bayanin ajani, menene ajani, ko mun yi bayanin haƙiƙar ma'anar ajini, mun yi bayanin kabbara yayin miƙewa ɗin. To abin da ya ragu dinga zuwa akan lokaci mamacin Allah. Abin da ya ragu wanda ba mai maganarsa ba a gurguje ya kamata mu shigar da shi shi ma saboda muhimmancinsa. Wato a lokacin da na bayanin miƙewa daga zaman tahiya da yadda malamai suka saba wajen kaifiyar daga hannu, wanda in ba manta ba na faɗa cewa a malikiya ma akwai wannan daga hannun, duk da ba da shi littafanmu suke koyar da sigar sallah ba, amma a mudawwana akwai shi. Kuma hatta shi Ibnu Qasim ya rinjar da cewa shine ayyukan Imam Maliku a sallah na ƙarshe, daga hannu. To na mance da tambihi guda ɗaya wanda na so a lokacin na yi a cikin Zadul Ma'ad, Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim al-Jawziyya. To sai na ga duk da mun wuce karatun ya kamata in dawo da shi, saboda ita wannan fitinar ta zamani wadda muke ta gwagwagwa da ita ba ta da magani irin su waɗannan littafan nasu. Dama su suka kunna wutar, kuma su ba su yarda da kowa ba sai su waɗannan ɗin. To cikin Zadul Ma'ad akwai shahidi da yake tabbata cewa wato kabbara ta tashi daga zaman tahiya tsakiya ba tahiyar ƙarshe ba, sai an miƙe yake. Wannan ba kowa ne zai gane haka ba sai wanda ya san sirri na maganganun malaman fiqh, ya san masail ikhtilafi, ya san adilla. Amma da mujarradin ka iya larabci, dama haka zaka ta kwaba ga maganar ma ka ganta, rashin sanin lagu na istinbadi ya sa ka ce ba ita. Muddin mas'alar kabbara ta rabu uku ne: yin kabbara tare da ɗaga hannu, yin kabbara bayan an ɗaga hannu, yin kabbara kafin a ɗaga hannu. To ba malikiya ba ma duka sauran mazhabobi, kowane mazhabi yana da ‘yancin ya duba ra'ayin da ya masa a ciki ya ɗauka, kuma gaba ɗaya ka addinin ya to. Don haka wannan ‘yanci da dama kowane mazhabi yana da ita a cikinsu, har da malikiya. Malikiya ta duba ta gani adilla da ta dogara da su, ba za a yi kabbara ba sai bayan ɗaga hannu ko tare da ɗaga shi. A malikiya babu kabbara kafin ɗaga hannu, ba a yi. Ko kun taɓa gani a littattafanta? To wannan bayani dai ba ku manta ba na muku shi. To a nan cikin Zadul Ma'ad wanda nake son yanzu in karanto jumlar da shi Ibnu Qayyim ya kawo, tana da tabbata wannan Wato siga ta ɗagowa daga ruku'u wadda aka samu malamin da aka ce ya ce kwata-kwata ba a inda ta zo, ra'ayi ne kawai na malikiya. Da abin da yake faɗa. وكان صلى الله عليه وآله وسلم إذا جلس في التشهد وضع يده اليمنى على فخذه اليمنى وضم أصابعه الثلاث ونصب السبابة، وفي لفظ وقبض أصابعه الثلاثة ووضع يده اليسرى على فخذه اليسرى. ذكره مسلم عن ابن عمر. وقال وائل بن حجر هو وائل بن حجر دو أنا فدا جعل حد مرفقه الأيمن على فخذه اليمنى ثم قبض السنتين من أصابعه وعلق حلقة ثم رفع أصبعه فرأيت يحركها يدعو بها. Wannan zancen wani sha'ani na Allah, wani abu ne ya ɗauke ni, wato ban fidda sai na dogara da wata alama da ne akan sigar zaman tahiya, ba saboda kan mu ɓata lokacinmu, mun kuma gabatar da bayani akai. Ala ayi halin dai a gurguje cikin Zadul Ma'ad wannan na Ibnu Qayyim ya faɗi wannan siga. Shi mai musawar dama lada iya ma ni ɓata lokacina da karantu ne Ibnu Qayyim ya faɗa. Abin da yasa nake wannan kawai abu ɗaya ne, tunda ana yi kaza kaza nan suna nisa kawai dan haka ne. A wannan haka sai mu ga musu duba littafin malaman su, ba ma dalilin mu ɓata lokaci muna duba Zadul Ma'ad. Mu da muke da Mudawwana, mu da muke da Qabas, mu da muke da Wansharisi al-Miyarul Murib, mu duba wannan mu tsaya muna ɓata mujalladi wajen 29 ne Mi'yar. Allah da ikonsa jiya na same shi, malam ya rayu da son ya samu Mi'yar, Allah bai sa ya same shi ba, amma jiya an kawo shi Mi'yar wanda shi wanda sabar ke faɗa, in kunta tabgil ilma ana nafazul mi'yar, mi'yar na Wansharisi. To mu da muke da waɗannan mu tsaya muna duba Zadul Ma'ad masu tsatsanta, ga masu abin suna neman inda za su bayar da shi. To a dai taƙaice mai masa cewa sai an miƙe a kabbara bai ma san gidansa ba balle san malikiya. Shi kansa Ibnu Qayyim ya ishara ga wannan siga ta cewa sai an miƙe a kabbara. To wannan kenan. Sai abu biyu wanda su ma yana da kyau mu shigar da su kafin mu shiga bayanin tahiyya ta ƙarshe, dan shine rukuni a nan wanda kusan shine rukuni na biyu na ukun ƙarshe, wanda daga kansa za mu shiga cikin ina jin wajibai ne ko? Eh, wajibai ne guda 9. Wato akwai du'a istiftahi, akwai wato abubuwa guda biyu wanda muka karanta, mas'alar du'a istiftahi wanda ita malikiya ba ta izinarta. To duka su malaman baki ɗayansu sun ittifaki kan cewa du'a'ul istiftahi gairu wargubun fihi yayin miƙewa daga tahiyar tsakiya. To abin da yasa wannan magana na ga tana da muhimmanci a irin sabawar shi Albani ga abin da malamai suka haɗu kai, yana da sha'awar galiban malamai su haɗu ɗaya shi kuma ya saba musu dan a ce duk ya fi su. Shi yana ganin ba laifi a iya yin ta, ya keta wannan ijma'i. To masu duba littafansu su sani, duk sadda mutum duniya ta haɗu gu ɗaya ya ware shi kaɗai, Allah ya ba shi shaida. Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Da haka ba kanka ɗauki abu ra'ayi ne, wannan ya wuce ra'ayi, halaka ce. Ya malaman duniya awwaluhum wa akhiruhum za su yi jima'i kan mas'ala, wani shi kadai ya zo ya saba musu, baka tuna waccan ayar? To ya wajaba wannan a kula da shi. To zai mu tafi kan mas'alar tashahhudin kai tsaye. Wato Akwai al-Imam an-Nasa'i radiyallahu anhu ya rawaito sigar tashahhudi na ƙarshe daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah: kana yajlisu muftarishan idza kanat as-salatu rak'atayn kas-subh. Yana zama muftarishan idan sallar ta zama mai raka'a biyu kamar asuba. Muftarishan shine sai ya zauna kan wato kan cinyar, sai shimfiɗi ta yi kamar wato mai da ita shimfiɗ dakali, sai ya zauna a kai idan mai raka'a biyu ce. Wannan abin da yasa na kawo shi amsa ce ga wata tambaya da wani ya taɓa yi min kwanaki a Ashabul Kahfi can makarantar Asabar. An faɗi sigar zaman ma'aiki alaihi salamu na tahiya iri biyu. Idan tahiya ta farko ce, yana shimfiɗi cinyarsa ya zauna a kai. Idan ta ƙarshe ce, yana zame ta ya zauna a kan mazaunansa sallallahu alaihi wasallam. To wani ya mun wannan tambaya ce, to idan kuma mai tahiya ɗaya ce fa kamar sallar asuba ko nafila? To shine na bashi amsa na ce sigan nan ta raka'ar biyu ta farko ita za a yi. To ina kiyaye da wannan magana saboda na bashi ita da ka, amma ni na san na ganta a hadisi. Da haka yau na kawo hadisin Nasa'i ne ya rawaito shi daga Abu Huraira cewa idan sallah mai raka'a biyu ce, Annabi alaihi salamu yana shimfiɗe cinyar sai ya zauna kanta. To kun ga sigar sallah mai raka'a biyu kenan. Zamanta na ƙarshe ɗaya ke da zaman tsakiya na mai raka'a mai tahiya biyu. Wa kana yajlisu kazalika fi wasatiha ay fi tashahhud al-awwali min as-sulasiyya aw ruba'iyya. Wannan da mun gabatar da shi a baya, na kawo shi ne saboda cike hadisin. Wannan hadisi na tashahhud al-awwal yana na Bukhari da Abu Dawuda da Baihaqi. Kana sallallahu alaihi wasallam yatawarraku fi tashahhud al-akhir kama taqaddama. To dan mu haɗa sigar gaba ɗaya, na ƙarshe tawarruki, na tsakiya iftirashi, ga wadda take mai raka'a biyu rak ita ma iftirashi. Wannan shine sigar zaman ma'aiki a tahiyya. Wala gair ba akwai saɓani. Al-Imam Ahmad bin Hanbali yana ganin cewa duka zaman iftirashi za a yi, amma mun kawo wannan batu a baya cewa yana ganin a tahiyya farko za a shimfiɗe ne a dakali da cinya a zauna a kai, a na biyun ma haka. Abu Hanifa yana ganin dukansu tawarruki za a yi, shi bi izina hadisan shimfiɗa ƙafa a zauna kai ba. Imamu Maliku da Shafi'i suka raba biyu, suka ɗau wancan hadisin a zaman tsakiya, suka ɗau kuma na tawarruki a zaman tahiyyar ƙarshe. To wannan shine Malikiya, sai a kiyaye. Har yau daga sigar zaman tahiyya ta ƙarshe, kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam yada'u kaffahu al-yumna ala fakhidhihi al-yumna. Manzo Allah alaihi salam yana dora tafin hannunsa na dama a cinyarsa ta dama. Wa rubbama wada'ahu ala rukbatihi, amma wani lokacin yakan sauya gun aji hannun, maimakon kan cinya sai ya mai da shi kan gwiwa. Yakan dora hannunsa akan cinyarsa, yakan dora shi akan gwiwarsa. To idan akan gwiwarsa ya dora hannun, sigar ajiyar shine wadi'an hadda mirfaqihi al-ayman ala fakhidhihi al-yumna, wato yana aji hadda mirfaqihi. Hannu ana ɗauka yana da kaifi, yana da faɗi, safha shine faɗinsa kamar nan kenan, haddinsa kuma nan kamar a ɗauka an takobi ne, nan ne kaifinsa, nan ne faɗinsa. To yana aje kaifin ne shi hannun dama, kaifinsa ma'aiki ke ɗora a kan cinya, ba faɗinsa ba. Saboda da yawa za ka ga faɗin suka ajiye sai ya zama na wato bayan yatsansu yana duban fuskarsu, wanda ba shine sunnarsa ba. Annabi bai taɓa yin haka ba a ruwaito ba. Haka zalika inda zaka juya shi haka ka aje faɗinsa daga baya ko daga ciki ya baka bayan hannunka, ko ka juya shi ya baka cikin hannu, to duk wannan zai zama ajiyewa ce da bata da asali. Haka yake ajiye haddin hannun, kaifin hannun yake ajiye, sai ya dubi fuskarsa da haddin hannun nasa, ba da safar hannun ba. Wannan fa idan ya zama zaman tahiya ne, idan ya zama zaman tahiya ne. Amma zaman da ba na tahiya ba, to ma'aiki alaihi salatu wassalamu yana aje safhata mirfaqihi, faɗin yake ajiyewa, ya kifa hannun haka kenan. Kun fahimta? Ba haddin ba. Shi ko na hagu dama da'iman tun da shi ba a miƙe yatsansa, To annabi yana ajiye safha ne, faɗin hannun daga ciki, amma sai kifa shi haka ya ɗora shi akan cinya ta sa idan ya riƙe gwiwarsa da hannun. Idan kuma akan cinyarsa ya ajiye hannun, tafin hannun, to ɗage mirfaƙin yake, baya taɓa cinyarsa. Wannan duka sigar ta zo ta kuma inganta, kowace kai ka yi daidai da yadda annabi ya yi alayhi salatu wassalam. Amin saboda ma'aiki. To daga sigar shi hannu wajen riƙe shi, da a ji tafsilin yadda yake. Annabi alayhi salamu yana qabdin asbi aihi asbi ai kaffihi wa yuhalliqu ibhamahu bi wustahu. Wannan siga ta ɗaya kenan, siga uku ce. Ya riƙe wannan biyun ya damƙe su, ya tsunsa biyu, da wusta da ibhami kuma sai musu haka, ya yi halka da su haka, sai ya miƙar da wannan. Shine suke cewa 35 ne ko 53, 53. Yakan yi haka a sige tashahudinsa, ya riƙe waɗannan biyun ya zagaye halka da wannan, ya miƙar da sababa. Siga ta ɗaya kenan. Kuma yakan yi ƙabdi, ya rintse ukun, ya wato ya sa ibhamin a ciki, sai ya riƙe da ukun, sai ya zama hannun kawai ya miƙar haka. Wannan ta ma siga ce ma'aiki ne. Yakan yi haka ya miƙar da ibhamin kamar sifar kunama bindiga, sai ya miƙar da ibhamin tare da sababar, amma yana dunkule a jikin su waɗannan guda uku ɗin. Da fata an gane. To daga waɗannan babu wata siga. Wannan da ita ce wadda malamai suka tahariri dukan su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. To sai wato wad'in hannun suka ce rubu maharraka sababatu yad'u biha, yakan motsa yatsa, yakan kada shi, yad'u biha, yana addu'a da ita, yaminan wa shimala, dama da hauni haka. Wa rubbama taraka, kuma yakan bari baya motsa yatsa. Akwai hadisin al-Imam Ahmad da Dabari da Dabarani da Abdul Gani al-Maqdisi da Baihaqi, wanda a cikin ma'aiki ke cewa lahiya ashaddu ala shaytani min al-hadid. Wannan kada yatsan wato radadin sa yafi duka da ƙarfi ga shaytan, yafi addukar da ƙarfi. Ya anis sababa, wannan yatsa na tasbihi. Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito daga Abdullahi bin Zubairi, shi kuma a tasa riwayar kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yuharrikuha, annabi ya kasance tsaye da hannun ke kyam kawai baya motsa shi. Ana fahimta? Wata riwayar ta ce na kada shi yaminan washi malam har ga falalar kadawa. A wannan riwayar kuma ta sayyidina Abdullahi bin Zubair ta ce baya kada hannu. To amfanin mazhaba shine sai ta samu maka mafita. Wacce riwaya ta ce yana kada yatsansa, wannan riwaya ta ce baya kada yatsansa, to ya za ka yi? To shine sai malikiya ta ba da mafita kamar yadda ya zo a cikin risala ta Abu Muhammad Abdullah bin Abi Zaid al-Qayrawani, tunda sura sahaini ma'abuta ilimi ne gangaran ba karu karu ba. Yace waje al yadai fi tashahhudi ala fakhidaihi, kamar da muka faɗa a baya. Wa yaqbidu asabi a yadihi limna wa sudu sababa ta yashiru biha kan nasaba harfaha ila waji nasaba harfaha. To kun ji wannan kalma da take a can a wancan hadisi, nasaba harfaha, ai ya tabbatar da harfaha kaifin hannun, wato janibi ko kwiɓi ko gefe na hannun, ila waje yana mai duban fuskarsa, ba cikin hannun ba, ba bayan hannun ba, harfi na hannun kaifinsa haka. Waqtulifa fi tarikiha, kun ji saboda hakikar ilimin hadisin yana gare su, su sun san wancan rigingimin. Waqtulifa fi tarikiha, an yi saɓani a wajen motsa yatsa. Faƙila, to sabanin da aka yi, wasu ce a motsa, wasu ka ce kar a motsa, gini kan waɗancan hadisai. To ita kuma mazhaba kullum tana baka mafita ne. To sai ya haɗe duka hadisan biyu, ya ce ka iya motsawar, kana ya ataqid bil isharati bi anna Allah wahidun subhanahu wataala, kana mai kudirce kadai takar Ubangiji kamar da ya zo a riwaya. Wata awwal man yuhariku anha maqma'atun lishaytan, wanda ya motsa ta kuma ya kudura wancan hadisi mai cewa guduma ce wadda dukan ta yana sauka kan shaytan fiye da dukan ƙarfi idan da za a dake shi da shi. Ana ji wa asabu tawila zalika an yazkura bidhalika wa min wa asabu zalika asabu tawila zalika an yazkura bidhalika. Yace ina zaton tawilin wannan motsa hannun zakarar da mai ibada din Wato tunatar da shi da wannan motsa hannun, hankalinsa ya koma kai, domin dama ake an ce sadda yake kadawar yakan dora idonsa ya kafa ido kan yatsa. Wannan ajma'ul lil khushu'i wa da Allah ya atissahu. Ana ji go? Min amri salati ma yamna'u insha Allah min as-sahu fiha wa shughli anna wa yabsutu yadahu al-yusra, ya shimfiɗa hannunsa na hagu, wala yuharrikuha, ita ba a mitsa yatsanta, wala yashir biha, ba a ishara da yatsan hannunsa na hagu, kawai shimfiɗe shi zai ko akan cinya ko akan gwiwa, duka ta zo. To abin da yasa na kawo wannan magana, saboda yadda na faɗa, idan muka shigo babin sallah ya wajaba mu bi shi ɗaya bayan ɗaya. To duk inda na gano akwai wata matsala shine za ku ji na kawo. Amma ai duk karatun da muke yin nan, inda za mu ɗebo littattafan namu, za ku ga kwabo da kwabo karatun yana fitowa. To amma abin da yasa bana wannan, mu rigimar mu ba kan wannan bace, dan duk mun gamsu ko ba mu ga hadisan nan ba, mun san ba kirkirar wani sabon addini suka dora mu. To amma inda na samu akwai mushkila, su waɗannan 'yan addinin zamanancin suna da wata kwankwasa, to shi nake kawa. Domin kun ga yanzu a nan cikin risala, Shehu Abu Muhammad radiyallahu anhu sai ya gwada isa a ilimin hadisi, ya haɗa tsakanin nassi biyu, ya faɗi saɓanin kuma ya faɗi yadda za a yi da saɓanin, ya bar shi amran mukhayyaran. In ka so ka kaɗa yatsa ga ƙudurin da za ka yi, in ka so ka kaɗa yatsa ga ƙudurin da za ka yi. An haɗa hadisai ko ba haɗa? To shi Shehu Albani a sifatu salati, bari ku ji yadda yake. Shi da ya zo a sifatu salati sai ga gwamma a harbe hadisin da ba a yi ra'ayinsa ba, kawai a kafa wanda aka ga an yarda da shi kal'ada, kuma yadda saka suka nuna musu a yau cewa idan hadisi ya saba maka da ya saba da sarranka, lalibi wata illa ka soki hadisin da shi ka taka shi ka wuce. Ga abin da shehin ya ce, qultu, ni Shehu Albani na ce, wa fihi dalilun ala anna sunnata an yastamira fi isharati wa fi tarikiha ila salami. Sunna dai shine ya ci gaba da tarikiya, kada yatsan, ila salami, har ya zuwa sallama. Lianna du'a qablahu, domin ita wannan addu'a da ake faɗa ma'aiki ya ce liyaktar min addu'a ma sha'a, zai zo na jin a gaba ne. To qablahu ya kasance kafin sallama ne, da ka zai ci gaba da kada wannan yatsa har zuwa sallama. Wa huwa mazhabu Malikin wa gairuhu. Da yake a nan yana son ya kafa, Imam Malik kan zama malami, wani lokaci kan zama jahili. Idan ya zo da abin da ake so sai a yabe shi, in ya saba ra'ayi bai biyayya ba, a yi fata-fata da shi. Ya ce wannan shine mazhabin Malik da ma wani Malik. To kun gane daga farko kun gane bai san Malikiya ba. Gashi ana tabajjuhi da a nuna wa duniya an kewaye da komai. Ga risala yanzu muka karanta, ita ce Malikiya. Kun ji yadda Malika suka raba abu, sun yadda da dubbin shi ko ci a'a, saboda yana da niyyar zai yi farmaki kan masu cewa ba za a tsaida yatsa cik a ishara ga wahdaniya ba, shi bai yadda da wannan ba. Haka sai ɗauko cewa shi ne ra'ayin Imam Maliku. Ta inda za ku tabbata shaci faɗi ne, ya kamata ya faɗa a gun. Ko an gane magana? Ya faɗi a ina Imam Maliku ya ce bai yadda da tsaida yatsa yayin ishara ba sai an motsa shi, a ina ya To in ma shi dai baya nan da zai bayanin, akwai wakilansa zai su. Mu mun san a Malikiya ba wannan. Malikiya haɗe tsakanin hadisai ta yi, ba ta ɗau wani tayar da wani ba. Gashi na kawo, kuma ina da maraji akan wannan da idan na fara ja sai kun gaji. Cewa Malikiya ba ta ce tsai da yatsa ba tare da motsa shi bid'a ne ba, yadda shi ya faɗa. Kuma sannan wani abu na biyu da yake bani tausayi da shi, tun da ya fara littafin har ya gama, in banda a can gun muƙaddima da yake son ya ci mutuncin wasu abokansa saboda kar a ce ba wanda ya bari, ya yi ɗan jalayi ya rubuta imma guda huɗu, kowanne an yi tarjama ƙarƙashin sunansa. To a nan ya sa musu imam don ya ɓoye irin wato gatse da gatsalin da Allah ya yi a cikin kirjinsa na rashin ganin kimar kowa. Amma har ya gama littafin, Imam Maliku bai cancanci abu ɗaya ba shi lafazin mutuntawa. Wataƙila ka ce usulubi na hadisi ya bi, a ce kala Umar, kala Usman, kala Abu Huraira, su malaman hadisi ya suke faɗa. To in ka bi za ka samu inda duk ya faɗi sunan Imam Ahmad bin Hanbali go uku, insha Allahu Abu biyu ya ce mai imam. Shi kuma wannan usulubin waye sai da zaka gane hawan nafsu ce take aikinta. Shi kuma Ahmad dan Hanbalin nan a tarihi abin da yake faɗa, aka ce yayin da ba a samu hadisi ba ya za a yi, ce ku nemi maganar da Maliku ya faɗa ku riƙe.
Wannan magana kuma Zahabi kansa ya kawo ta cikin Siyaru ta Ahmad dan Hanbali. Ɗansa Abdullahi, wanda ake mai laƙabi da shi Abu Abdullah, shi ya tambaye shi idan matsala ta taso da ba hadisi a ciki a zamu, yace ku nemi magana Imam Malik ku riƙe ta. To shi kun ji biyayyar da yake Imam Malik, shi kuma saboda Imam Malik bai mar ba, yaga kawai Maliku ne, shi ba Imam bane abu daga ko ina Malik Malik Malik. Anan da ma haka akai, yana matsa sai ce wa su ilal Imam Ahmad. Nan fa gashi malamin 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 Ahmad din ne aka ce masa Maliku, shi kuma almajirin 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 Malikun aka ce masa Imamu. Dan Allah ba wani abu a ran mutumin. In dai har Imam Ahmad dan Hanbali zai zama imam, ya kamata Imam Maliku ya zama. In kuma Imam Maliku bai zama imam ba, tayya Ahmad dan Hanbali zai zama imam? To kun ji yadda abin yake, dan wai ku dinga fahimta. Hal yashiru rajul bi asbu'ihi fi salati, mutum zai ishara da yatsansa a sallah, ma'ana zai kada yatsansa? Qala na'am shadidan, yace kada da ƙarfi, inji shi abin nan Albani, kada ma ta daban pat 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 pat, tunda dai ra'ayinsa ne a kada din. Eh, sai ka ce rigima wai sai shadidan. To ita kuma a wani hadisin ta zo, su taru su kawo hadisi, awwaluhum wa akhiruhum insuhum wa jinnuhum, ina ta zo wannan shadidan? To ana magana sai lamarin addini tauqifi ne. Yanzu da wani ne ya faɗa, sai a mai talifi kan kalmar shadidan din, ce kafi annabi kishi, kafi annabi sanin yadda za a koyi, lamunin da aka yi masa an maka, garantin da aka bashi an baka, sai a ruwan ayoyi rattatatata, sai a ruwan hadisai rattatatata, sai a kuma ja wani gefen shi ma sai a ce ya muna na ladabi ta gu kaza, sai a ruwan ayoyi, sai kaga talibi ya tashi. To abin da yasa nake irin wannan dan su san abin da fa suke za a iya musu. In kuma muka daka ta yin haka, to sai a hana addinin tafiya. An ji ko? To a dai takaice a nan ya kawo maganganunsa wanda duka da wannan maganganu da ya qultu wa minhu ya tabayyana anna tarikal isbi'i fi tashahhud zuwa ƙarshe, dan magana tana da tsawo kan lokacin mu tafi. Jumloli ne duk masu kyau, amma shi al'adarsa ko ya ɗaura alwala da ruwa mai tsarki, to da fitsari zai wanke kafa. Eh, domin abin da ya kawo yana faɗar akwai masu yin gatsali da sunnar kaɗa hannu, in ka kaɗa yatsa suna ganin cewa wannan ma abin kunya ne ko ma wasa ne da addini. Wannan raddi da ya musu yi kyau dan sun musu hadisi har fa yin akwai su, sai dai bai kawo ko su waye ba. Na sani akwai malaman da suke suka, suke fatawa da saɓanin kaɗa hannu a sallah, akwai su. To amma ni dai ban san gatsalin ba, da ya kamata a san ko su waye. Ah, to duk magana za a izina sai an dubi waye mai magana. Akwai magana da shirme ce, akwai magana da ilimi ce. To ba wannan ne duka abin duba ba a zancen yadda ya koro bayani. Wannan bayanin mai kyau ne ya yi shi, amma ƙarshe sai abin da ya saba din, sai ce wa hadisu annahu kana la yuharrikuha, hadisin da ake cewa annabi baya motsa hannunsa, la yasbitu min qibali isnadihi. Wannan hadisi bai inganta ba ta gun isnadi yadda ya saba, kama haqqaqtu fi da'ifi Abi Dawuda, kamar da na tabbatar da haka cikin silsila ta hadisan Abu Dawuda raunana, rakabi na 175 har zuwa ƙarshen dai zancen dai. To abin da yasa na kawo wannan, ina son mu ɗan bi kaɗan da jama'a wannan matsala ta cewa hadisin nan gashi dai al-Imam Muhammad Abu Muhammad Abdullah bin Abi Zaidin ya tabbatar da shi har ya gini fatawa kai. Kun ga waɗanda suka san kimar hadisin annabi. To shi kuma da yazo sai ce wannan hadisi bai yadda da ingancinsa ba. Na kuma imanin za a kai ruwa rana da Albaniya kan wannan, sun gwammaci duniya ta tashi, yan sai dai Kano ta gobari suna nan. Tunda shi Albani ya ce la yasbutu, dan me Abu Muhammad Arsala ya kawo shi? To jama'a, abin da yasa Abu Muhammad ya kawo shi, faɗin ƙirjin ne ba ɗaya ba, ihadar ba ɗaya ba, sanin da aka yi wa hadisin ba ɗaya ba. Shi Abu Muhammad ya san hadisin wa kana la yuharriku hadisi ne kakkarfa. Kai yadda bincike ma tabbatar ya fi ma wancan na tarikin ƙarfi. Amma gashi anan kai tsaye ya ce a duba da'ifa, saboda in banda da'ifar a ina za a samu wannan kwakyarar? Ba za a samu ba. Kuma sunan ya amsa, littafin ya amsa sunansa Silsilatu Da'ifa. Ga yadda Wato abin yake a cikin da Abu Dawud ya kawo shi, lafazin da yace shadhun bi qawlihi la yuharrikuha. Wannan hadisi shazzi ne. Lafazin la yuharrikuha nan da aka faɗa ya mai da hadisin shazzi. Ashuzuzu anan shine mukhalafatul lafzi la yuharrikuha da lafazin Wa'il bin Hujr mai cewa kana yuharriku isbu'uhu yad'u biha. Wannan hadisi na Wa'il ibn Hujr, al-Imam Ahmad ibn Hanbali ya rawace shi da Ibn Khuzaimah da Nasa'i da Ibn Jarud da Muntaka da Ibn Hibban a sahihinsa, daga Za'id dan Qudama, daga Asim dan Kulayb, daga babansa, daga Wa'il dan Hujr marfu'an zuwa ga Annabi. Yadda ya kawo shi, mu ba ma musu hadisi dan wani wanda yake jayayya da mu ya kafa hujja da shi inda ya inganta hadisi kam sahihi ne. Amma inda mahallin rigima take, wannan ke san yanzu mu bayanin sa da ya kore hadisin kana la yuharrikuha, to shi kuma anan ƙaryarsa ta sha ƙarya. Wannan hadisi na kana la yuharrikuha ya mafi wancan na yuharrikuha din ƙarfi, duk da cewa sahihai ne. Da ka in hukunci za a yi da shizuzi, kana yuharrikuha ne shazi. Da bisa ka'idar su, idan aka ce hadisi shazi, wato sahihi ne hadisi, sai dai ya saba da wani wa asahu min marwaci ya kawo hadisi, shi dai suka ne amintacce, amma ya saba wanda ya fi shi, ko ku a'a a darajar su ta suki ɗaya suke, amma a samu hanyoyin ɗaya su fi na ɗaya yawa, to wancan sai ya zama a sauku, wannan da aka rinja ya zama shazu. To abin mamakin kamar matsayin Shehu Albani da ya kai matsayin mujaddidi da zai iya karyata Imamu Malik, ya kasa binciken duk da yake da awa ya dinga faɗa a littafin nan, muƙaddima biyar yayi daban-daban, yana ta cika baki a cikin jazmin cewa binciken da ya ba a rigaye shi ba. Kuma wannan ɗan tafifin littafi wanda gashi kuna ganin sa gashi gaba ɗayan abin da ya haɗi na sallar iya ilimin sa gashi, ya ce abin da ya rubuta a nan littafi babu shi a wani littafi a duniya. Za mu je gaba gun matsalar salati ga annabi, inda nan ma har Ibn Qayyim ya gaya wa jaharatan, yace yafi Ibn Qayyim fahimtar hadisai. Ibn Qayyim kansa yayi wa Ibn Qayyim fitsara ba kankanuwa. To amma da kyau kamata dina tudan ni da wallahi tausa Ibn Qayyim ne, saboda me? A inda kike tashin ya fi shi gaskiya, sai dai mu ba za mu shiga ba, ba abin da ya shafi musu karata. In ya taba Imam Maliku da yan uwansa sai mu magana, ya taba Ibn Qayyim sai mu ce fadan ku na manya wa yake shiga.
An ji ko? To hadisin la yuharrikuha, shamaki baya kada yatsa, yana tsaye da shi kyam, na Abdullahi bin Zubairi, hatta a gunsa shi da ya sa shi cikin silsilar da'if na a hadisin Abu Dawuda, hatta a gunsa inda ya la'akari ai sahihi ne a gunsa shi kansa. Kun san me yasa da yace shazun bi qawli la yuharrikuha? Su ma ku tambaye su, in an ce shaz me ake nufi? Dole magana ce guda ɗaya. In mutum ya san amma aka buɗe littafi sai a ga ƙaryarsa. Yayin da hadisi ya zo sahihi ya saba wanda ya fi shi sai ba shine shazi ba, ba wani banda wannan. Kice shazun ashe sahihi ne. Kun ga wannan shaida ce akan hadisin da take tabbata cewa wannan hadisi sahihi ne, lafazin da ya amfani da shi, lafazin yuharrikuha wanda Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu ya kawo, wato Ibn Khuzaima Abubakar kenan ya ka hadisin shine a lamba ta 714, sai ce laysa fi shay'in min al-akhbari yuharrikuha illa fi hadha al-khabari. Duk a hadisai ba hadisin da aka ruwaito yuharrikuha, ma'aiki yana kada yatsansa, illa fi hadha al-khabari, sai hadisin Wa'il ibn Hujr. Ya sunan wannan hadisi? Kun ga kenan in fara da bihiwa Za'ida ibn Qudama min bayin asabi Asim ibn Kulayb. Haka nan Ibn Khuzaimah ce yace Za'ida ibn Qudama shine kwal wanda ya ruwaito a tsakanin almajiran Asimu dan Kulayb. Asimu dan Kulayb shine mahadar karɓar hadisin. Duk wanda suka cire hadisin, in isnadin ya koma ta kan Asimu dan Kulayb, ya kuma ya tafi zuwa kan Wa'il dan Hujr. Duk wanda ya karɓi hadisin daga kansa ya karɓa. To sai zamana duk sauran abokan riwayar hadisin wanda suka karɓo, banda shi Za'ida dan Qudama, banda shi shi kadai, dukkan su ba wanda ya faɗi lafazin yuharrikuha. Ana fahimta? Wannan wa yake faɗa? Ibnu Khuzaima ne yake faɗa. Ga lissafin sauran almajiran Asimu dan Kulayb wanda suka karɓi hadisin daga tare da shi Za'idatu dan Qudama gun Asimu dan Kulayb ɗin.
Lokaci guda, wanda dukkan su kowanne ya faɗi hadisin bai kawo wannan lafazi na yuharriku, wanda shi anan malamin ya tada ƙayar baya da juya da kan wannan hadisi ma rashin aiki da shi biɗa ne. Wanda ya ma isbatin hadisin yuharriku to ya tabbatar da hadisi da'ifi, shi kuma kun san kuncin da'ifi gunsa. Na farkon su akwai Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna abokin karatun Za'idatu ɗan Qudama ne a gaban Asimu ɗan Kulayb. Ana jigo? Wannan hadisi na Sufyan ibn Uyayna yana cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali, shi ya ruwaito shi a juz'i na 4 shafi na 318. Nasa'i ya rawace shi a juz'i na 3 shafi na 34. Humaydi ya rawace shi a hadisi na 885. Kun ji na ɗaya ko? Daga cikin almajiran Asimu ɗan Kulaybu, abokan Za'idatu ɗan Qudama, wanda shi kaɗai ya rawaito lafazin nan da yake littafin Albani, shi kaɗai ne, ina da maimaitawa dan Albani ya su fusata su ban amsa. Ana ji ko? Wato akwai Shubatu ɗan Hajjaju, shi ma Ahmad dan Hanbali ya rawaito hadisin sa a juz'i na 4 shafi na 316. Ibn Khuzaimah ɗin mai wannan maganar shi ma ya rawaito hadisin sa, shine na 697. Na biyu kenan. Na uku, Zuhairu ɗan Muawiya. Zuhairu ɗan Muawiya shi ma abokin Za'idatu ɗan Qudama ne, kuma tare su karɓa hadisi gun Asimu ɗan Kulaybu, shi ma ba magana yuharriku a nasa lafazin yadda suka karɓa gun malamin nasu, shi ma bai kawo ta ba. A duba cikin Musnad juz'i na 4 shafi na 318 za a ga hadisin ba lafazin yuharriku. A duba cikin Mu'jamul Kabir, Tabarani ya kawo shi da isnadi hakan Wa'il ɗan Hujr, za a duba a ga babu wannan ƙarin yuharriku a juz'i na 22 shafi na 84. Cikin waɗanda suka karɓi wannan hadisi tare da Za'idatu ɗan Qudama, Sufyanu Sauri, shi ma abokin karatunsa ne gaban Asimu ɗan Kulayb. A duba cikin Musannaf na Abdurrazzaq hadisi na 25,022 za a sami wannan hadisi ya kawo shi babu ƙarin yuharriku ciki. Haka zalika Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir ya kawo wannan hadisi na Sufyanu Sauri a juz'i na 22 shafi na 81. Mutum na nawa kenan muke? Na huɗu? Na huɗu kenan ko? Na biyar, Abu Awana. Abu Awana shi ma ya karɓi hadisin tare da Za'ida. Al-Imam Tabarani ya kawo hadisin a Mujamul Kabir juz'i na 22 shafi na 90, shi ma ba lafazin yuharriku. Duk kuma gun malami ɗaya suka karɓa. Ana jigo. Na shida, Abdul Wahid Ibn Ziyad al-Abdi, shi ma tare suka karɓa, shi ma bai faɗi lafazin yuharriku ba. A duba cikin Musnad juz'i na shafi na 316. Almajiransa na bakwai wanda suka karɓa tare, Kaisu ɗan Rabi'u, shi ma bai faɗi lafazin yuharriku ba da Albani yake tinƙaho da shi. A duba cikin Mu'jam juz'i na 22 shafi na 79. Ana jigo. Na takwas, Khalid ɗan Abdullahi al-Wasiti, tare suka karɓa, shi ma bai faɗi wannan yuharriku ɗin ba. Bayhaqi ya kawo hadisin a cikin Sunan al-Kubra juz'i na 2 shafi na 131. Na tara cikin almajiran Asimu ɗan Kulaybu, Abul Ahwasi Salamu ibn Sulaimin, shi kuma Abu Dawud ya kawo a ɗaya da hadisin ta cikin Musnadi nasa hadisi na 10,020. Tabarani ya kawo shi a juz'i na 22 shafi na 80, shi ma ba lafazin yuharriku ce. Na goma, Busur ibn al-Mufaddali, shi ma tare suka karɓa, ya kawo hadisin ba lafazin yuharriku na Za'idatu ɗan Qudama. A duba Nasa'i juz'i na 3 shafi na 35. Na 11, Abdullahi dan Idrisul Awadi, shi ma tare suka karɓa da Za'idatu ɗan Qudama gaban Asim ɗan Kulaibu, shi ma ba lafazin yuharriku. A duba cikin Ibn Majah hadisi na 912. Dukkan su gaba. Amma gashi ya zo ya raina musu hankali. Ku kiyaye wannan. To saboda haka hadisi in fara da bi za da Ibn Qudama su duba babin darajojin hadisi, me matsayin hadisin da suƙatu suka ruwaito shi da lafazi ɗaya mutum ɗaya saba, komai wusukinsa shazi, sunansa shazi. To ashe kun ga ya ɗau shazin ya mai da shi sahihi, ya ɗau sahihin ya mai da shi shazi. Wannan wani abu da zai ba ku mamaki, mun ba hanyar wannan hadisin na Wa'il ɗan Hujr ɗin ne fa, a hanyar tasa ya zama shazi.
Ba hadisin Abdullahi bin Zubair ba mu zo kansa ba, shi a kan kansa hadisin ta hanyar da aka karɓo shi da abokan karɓar hadisin, tun daga nan hadisin ya durƙushe a gwiwa. To idan muka dawo kan hadisin shi Abdullahi bin Zubair, wanda muƙabilin sa shi ke cewa nan hadisi rarrauna ne na la yuharriku, wanda Muhammad ibn Ajlan ya ruwaita daga Amir dan Abdullahi daga babansa. To wannan hadisi jama'a ya samu hanyoyi na riwaya daban-daban, kuma aka samu ɗayan tallafazi shi a tasa hanya. A waccan hanya ta Za'idatu ɗan Qudama suka karɓo su 12 gun malamin su Asimu ɗan Kulaibu, su 11 suka haɗu kan lafazi ɗaya, shi kaɗai ya ware kan lafazi ɗaya, wanda Alfani ya ɗauko wannan lafazi ya ce dole duniya da wannan lafazi za ta yi aiki, tunda Imamul Muhaddisi na fi asarihi ya ce ga yadda za a yi. To amma shi hadisin Abdullahi ɗan Zubairu wanda aka karɓo daga Amiru ɗan Abdullahi ɗan Zubair, wato hanyoyin duk da aka karɓo hadisin da farko sahihan hanyoyi ne, saɓanin yadda shi ya faɗa. Kuma hanyoyin duka lafazinsu ya ɗayanta, ba su samu saɓani ba a lafazin. Yana nan a cikin Nasa'i, yana nan cikin Abu Dawuda, yana cikin Sahihu na Ibn Khuzaima. Daga waɗanda aka rawaci hadisin kana la yuharriku hagunsu bayan Amiru akwai Makaramatu ɗan Bukair, wanda shine Nasa'i ya rawaito, Bayhaqi ya rawaito. Abin da yasa ban ba da bata lokaci ko gyara lokaci wajen fidda maraji'unsa ba, wannan ɓangaren mu ne. Su can da na ba su bashi aljihunsu ya waje ba a gaya musu inda za su duba tunda ba sa bincike. Ana ji ko? Daga hanyoyin da aka karɓo hadisin akwai Usmanu ɗan Hakim. Usmanu ɗan Hakimu, Muslim ya rawaito wannan hadisi nasa, Abu Awana ya rawaito, Ibn Khuzaimah ya rawaito, Abu Dawud ya rawaito. Dukansu sun rawaito da ma'ana wa kana la yuharriku yadahu ko isbu'ahu, yadda Amir ya rawaito daga Abdullahi dan Zubair a wancan hadisi wanda ya ce rarrauna ne. Shi a wannan hadisin wanda aka jefa da rauni da shizuzi, harafi da lafazi ya zama ɗaya. A wancan da aka ce sahihi ne, mutum ɗaya ne ya rawaito, mutum 11 suka saba masa a tasa hanya. Ƙara kan wannan akwai babban gigimarin hadisi Ahmadu Siddiq al-Ghumari ya yi takharijin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Ya taharijin duk hadisan a sifili na 3 shafi na 136 yake cewa amma tariku farawahu al-Baihaqi min tariqil Waqidi. Tahrif kada yatsa a tahiyya, Baihaqi ya rawaito shi kan al-Waqidi daga Ibn Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce tarikul isbi'i fi salati maz'aratun lishaitan, motsa ko kada yatsa a zaman tahiya wannan tana firgitar da shaitan. Anan Bayhaqi sai yake cewa tafarrada bihi Muhammad Ibn Umar al-Waqidi wa laysa bil qawi. Wanda ya rawaito wannan hadisi shine Muhammad Ibn Umar al-Waqidi, shi ko ba shi da ƙarfi a gurin hadisi, bai isa shi kadai ya rawaito hadisi a karɓa ba, sai an samu mutaba'a, ba karɓa hadisin sa shi kadai. Sannan Gimari ko Gumari ya kuma kawo hadisin Wa'il ibn Hujr din wanda da muke magana kai a cikin juz'i na 2 shafi na 100. Haka nan muna son sai mun banke mu kuma tayar mu gina. Mun yadda da hadisin ɗaya da hannun, abin da yasa gyara mai zama muke da ya mai da mai wato kada hannun shine sunna, yin kada yatsan shine bid'a. Sai muke son mu tabbatar mai da cewa rashin kada yatsan ma yafi sifa, amma kada yatsan ma ba laifi in an yi. Kuma ko a nan na tsaya a wannan maz'aratul lil shaytan da huwa ashaddu alaihi min waqa'il hadidi, iya nan kawai mu tsaya. Ai akwai ta ka'idar sa da ya faɗa a shimfiɗar da yi a nan ɗin a wannan littafi na Sifatu Salatil Albani, akwai ta ka'idarsa da ya faɗa, in muka ɗauko ta sai mu rushe hadisin. Akwai ta ka'ida jama'a da ya kamata ku sani wanda ya ɗora su a kai, kuma mafi yawan rigingimin da ake lashe aine daga wannan ka'idar, kuma ba shi ya ɗora su kai ba, shi ma ga dattai daga Shehul Islam.
Ahmad bin Taymiyyah al-Harrani daga nan ya gado ta.
Idan ra'ayinsa ne na faɗa. Wato idan ka ga hadisi ya fiye faifaiwa gun faɗar wata daraja ko falala, wannan ka tabbata alamun na rashin rauni, na rashin inganci. Tun ma kan fa abi a binciki ka'idodin a gani. To kaga tun daga nan an koya maka kafin ka san annabi ya faɗa ko bai faɗa ba ka ja da shi. An ce da ka ji hadisi ya faifayi da abin da hankali ba zai karɓa ba, alama ce ta rashin inganci, ba fa tare da an bincika ba. To daga sadda shakku ya shiga kirjinka, kana zaton ko bincike ya tabbatar da sahihi ne, dole wannan shakkun ya fita? Wallahi ba dole ba. Karshen ta ya daɗu, sai ka ɓoye kafirci a zuci, ka bayyana imani a harshe, ka ce ka yadda, amma ranka na shakkun abu. Kun ga sharri ne babba. Ya faɗi wannan ka'ida ta cewa yana daga alamun raunin hadisi gaji an baibaye kun faɗin martaba, dan abin da suke nufi hadisan martabobin ma'aikin ana kaza ana kaza ɗin nan su suke nufi. In an juya an juya dai su ne. Dan yanzu wannan hadisin da ya kawo a can a cikin littafin ya ce in ka kaɗa yatsan nan zafinsa a jikin shaidan ya fi a ɗau ƙarfi a narka masa. Hankali zai karɓi wannan? Kai ka taɓa kaɗa hannun ma ka ji alama ka doki wani da yatsan? An ce auna da hankali, wai aunawar muke. Gashi kuma ya kawo hadisin tare da hankali ba zai karɓe shi, amma da a martaban ma'aiki ne ya ce haka ji kai auna da hankalinka man ka gani, ka ga dora ka kan shar. Yana cewa a kaɗa yatsa shaidan yana jin raɗaɗi da zafi a jikinsa fiye da a dokar da ƙarfi. Dan Allah ku taya ni duban zancen nan. In muka bi wannan koyarwa ta Shehu Albani, dan Allah hankali zai karɓi wannan? Ashe kun ga dole mu aje ɗan kwakwalwar nan wanda Allah ya mana mai gajeren hange in Allah da Annabi suna magana. Ilmul alimi wa aqlul aqil ikhtalafa, man zal ladhi minhuma qad ahraza sharaf. Fal ilmu qala ana ahraztu ghayatahu, wal aqlu qala ana ar-rahmanu bi urif. Fa afsaha al ilmu ifsahan wa qala lahu bi ayyina Allah fi furqanihi ittasafa. فبان للعقل أن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرف. Saka ina magana shari'a, hankalinka din me? Me zaka auna da hankali? To shine abin da mutune aka dora mu akai cikin Alfiyatu Siyar wadda muka sauƙi, inda malam yake faɗa wa inda na shar'u huwal imam wa fi yaday tasrifihi zimam nusbitu ma asbatahu wa nanfi ma qad nafa da an ka kaular kulfi. Yace mu a gun mu a shar'u shari'a to ita ce gishir, ita ce zagi, inda ta bi nan za a bi. Wa fi yaday tasrifihi zimam, caccanja lamura na hannunta, ta ce ga yadda za ga yadda ba za a yi ba. Duk abin da ta tabbatar za mu tabbatar, abin da ta kore za mu kore, da an ka kawo kulfi. Wani ya yadda wani bai yadda ba za a kore, in ta tabbatar za a tabbatar. To wannan shine addini. Amma ka ce da mutum wai ya fara auna da hankalinsa, wani hankalin? Rabbul izzati wal jalali yana magana, ka ce da mutum wai ya auna da hankalinsa. To yanzu bi tsawo misali hadisin da suka kawo a cikin alkashi nasu yadda suke mamare da sunan ayyukan raddi, raddin da ya gagara har abada ba zai yi ba. Sai ka mun hadisi, kuma ita tambaya da tambaya ke maganinta. Ni shi sa musu na da su baya tsayi. Mutane suna tanzar da nake sa ai muqabala yan izala suka zo littafai zan jidda titiri guda a sauƙi habawa a daura kashi kuwa ba ta giya. Ai magana ɗaya biyu ce za a yi an gama musu. Duk matsalar da kake so ɗauko ta a cikin cutarka maganin ka yake. Yanzu wannan hadisi da ya kawo cewa na tambaye shi kawo min inda Allah jalla sha'anuhu ya ce yana kan al'arshi, yadda kuke cewa mu faɗi inda ya ce yana ko ina. Ku kawo aya ko hadisi da Allah ce ina ko ina. Sai na ce kai kawo lafazin da ya ce ina kan al'arshi. Nan fa na haɗa shi da jan aiki. Ba ai kun gani ku a zaton ku da mu wannan tambayar hadisai zan tafi laliba. To ai na zubar da kimar su. Ina kawo abu wanda bai san abu ba. Ai kun ga ban bi da shi wannan, ka ɗauko alkashin ka gani malam tandar wadda aka yi abu. Ya alma'i na ce ƙwarai a kanka dai alma'i ne. Wallahi an yi zagayen sha tale-tale. Ba ka ganin hadisin da manzon Allah ya faɗa. An ce ya ce ina kun san ina wannan rana take tafiya, suka ce ba mu sani ba. Ya ce tana tafiya ta sujada ƙalƙashin al'arshi nan ga ubangijinta.
Duk wannan can sai ga inda Allah ya ce ina akan al'arshi ba sai kawon wannan hadisi. Kun ga ba wancan kenan. Wai annabi ya ce kun san ina rana take tafiya? Suka ce ba mu sani ba. Yace tana tafiya ta yi sujjada a ƙarƙashin al'arshi nan ga ubangijinta. Abin da na tambaye shi kenan. Ka ga inda Allah ya ce ina kan al'arshi, kawai na tambaye ka. Kawo min sahihiyar riwaya ce ina kan al'arshi, kawo. Yadda kai kake faɗa. Allah arshi ta wannan ba kwata kwata bata ma inda muke magana ba ta ba. Ta zo sau bakwai na ce a waye Musa? Inda ta daban, inda kai daban. Ni na tambayar kan Allah ya ce ina kan al'arshi. Eh, wannan shi nake tambaya. Ta kagara. Allahu fawqa al'arshi ba ita. Ta zo a wani hadisi na au'alu, shi ya san na yi wata ishara a iya ulaqida tun da ya ga wannan maganar ya san in ya kawo ta ya kai kansa makabarta. To na kawai za a rufe ba sai an nemo makara ba. Yana kawo shi ya san ya gama yawo, sai ya ta zagaye. Ya ta zagaye ga wajen inda tatal arshi inda rabiya. Dan shi wannan ake za a lazumta hujja da shi. To tatal arshi annabi ƙarƙashin al'arshi, kuma sai ce gun Ubangiji, kaga a karkashi ma yake kenan. Lafazin abin da ya ce. Tana zuwa ƙarƙashin al'arshi take ce za ta yi sujada kuma a gun Ubangiji. Magana ba ta juyi. To abin da yasa nake faɗa, idan za mu auna wannan da hankali, yanzu al'arshin nan a ina yake? A sama yake, cikin sammai. Haka ne? Samman nan annabi ya faɗa ganuwa ce da su, kowace ganuwa kaurin tafiya shekara 500 ta mala'ika. Da kyaware na kudura da aka kukkulle da sakatu, da kubobi da mala'iku suke gadi. Shi ma sai da aka bugi kyauran aka tambaya waye shi ne wani kaza kaza. Bayan an yi wannan dogon screening kamun ya wuce. To kuma gashi ita ranar nan an ce tana tafiya ƙarƙashin al'arshin ne kullum. Buɗe wannan ƙofofin ake tana wucewa, ko ku a ita ta hanya ce da ita daban take tafiya. Tambayoyin da hankali zai da yawa. Kaga ba za ka auna shari'a da hankali ba sai ka bata. Haka sai da Ali karamallahu wajhahu ya ce. Da hankali za mu auna shari'a sai mu ce a shafi ƙasan huffi shine wajibi, ba saman sa ba. Ba shari'a ta ce ba ruwanta da dimma da kolan da katako, yi sallah da shi. Ita ya ƙurar da take saman huffin ta damu da ita, in ji shari'a. Aka san da Imam Ja'faru Sadiq ya tafi gurin Abu Hanifa, ya ce na samu labari an ce kana sauya fatawoyi na ma'aiki. Yace wane ne ni? Wane ne Nu'manu? Yace haka nake zaton maka. Da al-Imam Abu Hanifa ya dinga jero masaloli irin waɗannan, sai da al-Imam Ja'faru Sadiq ya bugi ƙirjin sai ya ishe ka haka. Yace wanne ne yafi najasa, fitsari ko maniyi? Yace fitsari. Yace to da za mu sauya shari'a sai mu ce idan fitsari ya fita ai wanka, in mani ya fita ai tsarki. Amma da shari'a ta ce wannan mafi najasar tsarki za a yi, wannan da bai kai shi ba najasar wasu ma sun ce ɗahiri ne, shi za a yi wa wanka, shi ne alhadasul akbar, babban kari, wancan ƙarami ne. Haka ya dinga jero masa, sai da ya ce ya ishe ka haka, haka nake zaton man. Yace waye ni in canja wa Allah? To saboda haka wannan yana daga irin matsalolin da yanzu muke ta rigima da su akai, sun cuci al'umma. Daga sadda kace da mutum wai ya auna shari'a da hankali, an faɗi wata martaba ta ma'aiki ya kalle ta da hankali, shi din banza zai auna ma'aiki da hankalinsa, waye shi? Sadda aka yi annabi ba a yi hankalin ba, balle ya auna shi da hankali. Da ba ta an ji wannan. To saboda haka wato a gafarce ni wala na dan wato matsalan maz'ara ita ta ɗauke ni, amma ba a cikin karatun wannan bayanan suke ba. To shi dai abin da yake faɗa a nan, abin da ya kawo shi ya limamu Ibn Hajar ɗin, ba Ibn Hajar ba, Jumari cikin takharijin Bidaya wan Nihaya. Kuma daga baya ma sai na ga magana a kusa da aka zan sauya muku marji'in ta saboda tafi muku sauƙin dubawa. Ku duba Subul Salam sharhin Bulugul Maram ma ya kawo a ciki. Eh, dan wataƙila duk kuna da wannan, in kun duba ta za ku gani ya kawo ta, ya ce qala al-Baihaqi, yana bayanin hadisin tahrik din, ya tamil an yakuna al-muradu bit tahrik al-isharatu biha la takriru harakatiha. Zai iya yiwa ya karɓi ma'anar wannan yuharriku asbi'ahu yad'u biha, yuharrikuha yad'u biha, ya zama ma'anar wato ishara ta da za a zo
Ashhadu an la ilaha illallah, an so dan daga yatsan sama haka, to zai iya yiwa ma'anar wannan dagawar ce
Yuharrikuha yad'u biha din ba takrarin ita, wato motsa hannun a ta motsa yatsan ba, in ji shi Bayhaqi marwacin hadisin, ɗayan marwaitan hadisin. Sai yakunu muwafiqan li riwayat Ibn Zubair. Yace to in aka haka ma shikenan ba saɓani tsakanin hadisin da hadisin Abdullahi ibn Zubair da Nawa'il dan Hujr. An ji ko? To wannan hadisi na Abdullahi ibn Zubair, mafiyan malaman hadisi sun tafi kan siharsa, kamar al-Imam an-Nawawi daga malaman Shafi'iyya. A duba cikin Majmu' juz'i na 3 shafi na 434 ya saki linzami na bayani na ilimi, wanda shi Albani yake nuna wai kadahi da tahakkumi suka yi. Wannan ba tahakkumi ba ne. Shi yasa na so in samu marji'in tahakkumi. Ai zaka ce malamai sun yi wa annabi gatsi, lalle ka faɗi waye ya gatsan nan dan mu taya ka maganin sa. To ka ce malamai sun yi wa annabi gatsi, annabi wasa ne? Dan kawai sun saba da fahimtar ka ce an wa annabi gatsi ko annabi Albani dai. Ai in dai annabin aka yi wa gatsi, shi ma ba ya faɗa, bai faɗi wanda ya gatsan ba, ya faɗi gun da aka yi gatsan. Dan wallahi muka duba muka gani, daga ranar mun gama da wannan malamin, ba mu ba shi. Ko ba haka ba ne? Ibnu Qudama cikin malaman Hanbaliya cikin Muguni ya kawo ta juz'i na 1 shafi na 524. Su kuma Malikiya sun tafi kan haɗe hadisin, ayi amfani da harakatul yadi din, kuma ayi amfani da wato rashin motsa yatsa din. To bari mu wuce maganar motsa yatsa, mu bata iya nan dan mu samu karatun ya dinga tafiya. Amin. Saboda ma'aiki. Daga cikin abin da suke faɗa a maganar zama, la yajuzu al-i'timadu ala al-yadi, bai halatta ba in dai ba da uzuri ba dogaro bisa hannu. Galiban mata sun fi irin wannan, matan kuma galiban tsofaffi. Sai kaga an kashin gida kan hannu an dogara yayin zaman tahiya. Hadisi yana nan abai haƙi da Hakimu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'a rajulan huwa jalisun ya'tamidu ala yadihi, yayi sanda da hannunsa haka a zaman tahiya. Ko da nan kowane zama ne ba ma na tahiya ba. Sai manzo Allah ya ce inna salatul Yahudi. Yace wannan sallah duk wanda ya taba da dalili ba to tabbata yayi sallah irin ta Yahudi. A riwayar Imam Ahmad kuma, inna ma hiya jalsatul ladina yu'azzabuna, wannan zama duk wanda ke yin sa to dan wuta ne. Allah ka kare. A riwayar Abdurrazzaq, hiya qa'adatul maghdubi alaihim, zama ne wanda Allah ya fushi da su. Kun ga dai Yahudu din kenan, dama kaskara ba gairar maghdubi alaihim Yahudu kenan, wala dallina nasara. Wanda ke na ji wani malami a yan asunna yana cewa ba wani duk maghdubi alaihim wala dallina abu ɗaya ne, ba haka ba ne. Bai san tafsirin Qur'ani bil Qur'ani ba ne. Amma in Allah ya so yadda za mu samu gaba mu sa fassarar Alqur'ani. Abin da ya rage kenan. Amin insha Allah. Amin. Amin. An fahimta? To sannan hani da ishara da hannun hagu ya zo a hadisin Ibnu Abi Shayba da Nasa'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga rajulan yad'u bi asbi'aihi, ya yi haka da yatsun duka biyu a sallah. Ma'aiki ya gan shi fa kala ce ahid, ɗayanta ɗayanta, da yatsa ɗaya za a nuna. A wata riwaya, innamallahu ilahun wahid fa ashir bi asbu'in wahida, Ubangiji ɗaya kake ishara gare shi, da ka nuna da yatsa ɗaya. A riwayar Asimu daga Abu Qudama, kana sallallahu alaihi wasallama rafa'a sababatahu wa hannaha shay'an yasiran. Wato idan zai faɗi ashhadu an la ilaha illallah ka ɗaga yatsan saka a wannan riwayar. Kuma lokacin ma'aiki yakan ɗan tankwara yatsan kaɗan haka, ba ci kullum ba ne, yakan tankwara saboda shi shehin a nan mujaddadin hadisi na karninsa, shehun Albaniya, ya ce wannan abi inganta ba, to ko kaɗan faɗa yi. Abin da ya sa saboda lokaci, ni dai na tabbatawa cewa ya inganta wahannaha, ya ɗan tankware ta kaɗan. Wanda yayi koyi da annabi, wanda miƙar da yatsan zakem yayi koyi da annabi. Kar ka ga a cikin sifatu salatin nabi wa annaha hadisi ya da ifi, ka zo ka farwa mutum mai wanda ya lankwashi yatsa, amma kada ya zama kantarewa mai yawa. Shay'an yasiran aka ce. To in dai shay'an yasiran ne, to duk rigimar da ta taso zan yi belinka. An ji ko? To mu ƙyale wannan, mu tafi wajen ita tahiyar. Mun gama bayani kan zamanta, sai aikin zaman shine karatun tahiya. Sun saba a wajen tahiya, sun saba a muddar zaman tahiya. Mazhabin Imamu Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa, zaman tahiya sunna ne.
Ina nufin zaman farko, waɗannan uku sun haɗu kai. Amma al-Imam Ahmad ya tafi kan cewa duka zaman gaba ɗaya ma wajibi ne, duka biyu, da na farko da na biyu wajibi ne. Amma al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad bin Hanbali sai suka saba kuma da al-Imam Abu Hanifa da Imam Malik a zaman ƙarshe. Kuna gane zancen? Sun haɗu kan zaman tsakiya su uku, amma wato al-Imam Shafi'i ya waro an yi balance, sun zama ya zama tare da Ahmad dan Hanbali a mas'alar zaman ƙarshe, su kuma sun koma kan aqidar sunnan dai sun zauna kai. Da haka biyu sun tafi kan cewa zaman ƙarshen ma sunna ne, da al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Malik. Biyu sun tafi kan cewa wajibi ne, da al-Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullahu jami'a. Ana jigo? Gwargwadon zaman da al-Imam Malik ya togace ya ce wajibi ne, shi ya saba da al-Imam Abu Hanifa. Dan lokacin da zaka ce assalamu alaikum shikenan, wa rahmatullah ma shi a gunsa ba wajibi ba ne wannan zaman, dan ita wa rahmatullah ba wajibi bace a gunsa, sunna ce. Daga na ce assalamu alaikum ka fita daga sallah, zaka iya ƙara saura rahmatullah a tsaye, ai malikiya kai daidai, sai dai kawai a ce ka bar sunna, ka rasa ladan sunna, amma baka da laifi ko bacin sallah, saboda ba wajibi ba ne a malikiya. To amma shi agun Abu Hanifa gaba ɗayan zaman ma har wanda za a aukar da sallama a ciki wajibi ba ne. Daga agun Abu Hanifa ko a tsaye kai sallama ta yi, kana gama tahiya shikenan, ka guza kana ɗagowa ma ka nutsu a zaune shikenan, an gama sallah a lokacin. Wato wancan hadisi na taliluha at-taslimu to tarimu at-takbiru ya masa dajiya ta ilimi, sai ya ɗauko hadisin Rifa'a ibn Rafi'in sai ya kafa, idza fa'alta zalika faqad tammat salatuka. Da haka magana ta kare. Da fata an ji wannan. To shi al-Imam Malik kun ji a gunsa kenan. Da haka za mu iya ɗauka fatawa biyu ce da shi kan zaman ƙarshe. Mafi yawan zaman sadda kake attahiyatu lillahi zuwa ƙarshe, wannan zaman da tahiyyar sunna ne. Sadda kake addu'o'i na bayan tahiyya sunna ne. Sadda kake salati ga ma'aiki sunna ne. Amma daga sadda kai yunkuri zaka ce assalamu alaikum, to zaman wajibi ne. Saboda duk abin da wajibi ba zai auku ba sai a cikin sa yin sa wajibi ne. Wannan ce kaidan malaman usul. To yin sallaman nan sharadi ne ta zama a zaune, dan haka zaman ya zama wajibi. Tunda yin sallama wajibi ne a gunsa. Shi ko agun Abu Hanifa yin sallama sunna ne, da haka zaman sallaman ma sunna ne. A gun Imam Shafi'i da tahiyar ƙarshe da salati ga Annabi da sallama duka wajibi ne, da haka zaman ma wajibi ne. A gun Imam Ahmad Hanbali shi ma haka ne, da haka zaman wajibi ne. Kun ji yadda suka karkasu, kowanne dalilai ya dogara da su ƙarara, ba wanda ya kirkira daga ƙashin kansa ni ne Ahmad dan Hanbali ga yanda nake so a yi min, ko ni ne Maliku dan Anas ga yadda nake so. Balle a yau ka zo kai musu raddi ka ce a daina bin su, kai ka zo da hadisi. Dalilin Hanbaliya kan cewa tashahhudi na farko wajibi ne, zama dansa wajibi ne, hadisin Abu Dawuda na Rifa'atu ibn Rafi'in a riwayar Abu Dawuda fa amma fa iza jalasta fi wasdi salati fadma in wa frish fakhizaka thumma tashahhad. Ce to ga lafazin tashahhad, in ka zauna a zaman tsakiya to ka nutsu ka shimfiɗe kafarka ka zauna kai tahiya. Ce to wannan lafazi ya wajabta tahiya. Dalilin Imam Ahmad kenan na wajabta tahiya a dukkan zama guda biyu, dalilin farko. Dalilin sa na biyu hadisin Daruqutni, wanda Daruqutni ce isnaduhu sahihun, isnadin hadisin sahihi ne, daga Abdullahi bin Mas'ud ya ce kunna naqulu qabla an yufrada alaina tashahhudu, kafin a wajabta mana yin tashahhudi muna cewa, wato tashahhudi an san dai tashahhudi ko tahiya kenan, shine assalamu ala Allah, assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'ila, haka muke faɗa da. Sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqulu haka walakin qulu, ku ce attahiyatu lillahi zuwa ƙarshen hadisi. Kowa ya san hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Wannan shine dalilin Ahmad dan Hanbali na biyu. Har dalilin sa na uku hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito yau daga Abdullahi bin Mas'ud ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tashahuda kaffi baina kaffi. Annabi ya koya min karatun tahiyya, tafin hannuna cikin tafukansa biyu yana riƙe da hannuna. Sai ya koya masa at-tahiyyatu kama yu'allimuni as-surata min al-Qur'an, yadda yake koya min surata al-Qur'ani harafi harafi, yana faɗa ina faɗa, haka ya koya min tahiyya, hannuna cikin hannayensa biyu riƙe, Ya koya min ita. To saboda haka al-Imam Muhammad bin Hanbal ya ce waɗannan dalilai su muka dogara da su, muka ce tahiyya ta farko da ta biyu wajibi ne. Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya akan zaman farko. A nan suka haɗu su huɗu in ba kuma su uku in ba kuma ta ba. Dan ka kuji na kawo shafi ku ce a tahiyar farko tare ke da Malikiya. Abinda suke cewa ba wajibi ba ne. Dalilin su ma hadisin nan da yake cikin Bukhari da Muslim, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi abin da yake kama da sahu, don mu a gonmu a tamu tarbiya annabi baya rabkanuwa. Yayi abu mai kama da ita dan ya ba da mafita. Yayin da yayi wannan me yayi? Jabarahu bis sujudi. Da aka tuna masa bai tahiya ba, aka mai tasbihi, ko da yake tafi ma suka yi a kamar da ya zo a riwayar, da ya gama ya ce a dinga tasbihi, mata su yi tafi. Da ya gama sai ya sujada. Suka ce dalla ala adamil wujubi, rashin yin wato rashin maimaita raka'a ya nuna ba wajibi ba ne, domin alwajibu la yujbaru bis sujudi. In dai abu ya zama dole ne a raka'a, to in ba shi ba raka'ar sai an sake ta. Wannan na ɗaya kenan. Hadisin Abdullahi ibn Mas'ud kuwa wanda yake faɗa qabala an yufrada, suka ci to ya za mu ɗauke shi a muƙabilin hadisin da Ibn Uyayna kaɗai ne ya rawaito shi, dukan sauran hanyoyin babu wannan daɗi. Sai ta nuna alal aƙalli yufrada ɗin nan ai tawilin ta, saboda hadisin da ya zo da ita wato hadisi ne a haƙiƙa shizuzi shazi. To kun ji inda shazi yake na haƙiƙa, wanda malamai suka tabbatar, ba wanda Shehu Albani ya tabbatar. Yanzu da suka ce shazi ne, duniya kam in ta haɗu sai ta ga shazin ne. An fahimta? Ba wani ɗan kuci ku bani ba, ɗan cikon cokali kamar ni. Isassun da za su zauna za su ga shazin ne. To amma maganar da Shehu Albani zai faɗa, jama'a cikon gari ya bi ta gaba haka take ba, ya kuma da malaman za su zauna kanta, ya kuke zato? An ji ko? Saka ce to lafazin furiza ai ba ko ina ke shirya zuwa bisa wajabci ba. Akwai furiza mai ma'anar wajabcin sunna, akwai furiza mai ma'anar wajabci, kamar da ya zo a riwayar wanka, gusul juma'ati fardun, aka ce wankan juma'a farilla ne, aka ce ai ba farilla bace ta wajabci, farilla ce ta sunna. Ana cewa abu wajibi wajabcin sunna, ana cewa farilla farillar sunna ba farillar wajabci ba. Wannan na biyu kenan. Suka ji da haka kabila an yufrada, wannan yana nuna za a iya fassara ta da farilla ta sunna mai ma'anar karfafawa. Na biyu, ba ma'aiki ba ne ibtida ya koya musu jiye suna faɗar wani abu wanda ba a faɗarsa, gyara ya musu sai ba su wani abu a madadinsa, wanda sai da tabbata wajibi ba ne. Cewa suke assalamu ala Allah, assalamu ala Jibril, assalamu ala Mika'il. Sai ma'aiki ce musu ai Allahu shine salamu din, daga ba za ku faɗa haka ba. In dai kuna sha'awar wani abu da za ku faɗa na girmama Allah da tasbihi, to ku ci attahiyatu azzakiyatu. Suka ce to wannan sai da tabbata ba wajibi ba ne, an koya musu abin da ya dace ne a yi. An fuskanci wannan? Wannan yana daga cikin dalilai. Har yau dalilin su Shafi'iyya, a Hanafiya da Malikiya kan cewa shi ma na ƙarshen ba wajibi ba ne. Ana jin wannan? To suka ce kiyasi ne kan zaman tahiyyar farko. Ai ga zaman tahiyyar farko annabi ya manta shi a sallah, aka tuna masa sai ya sujada, ya nuna ba dole sai an yi ba. Suka ce to ba abin da ya raba na farkon nan da na biyu, domin ne idan da mutum zai manta karatun tahiyya a zaman ƙarshe, ya manta karatun tahiyya a zaman ƙarshe, ya tuna bayan ya fita daga sallah, abin da zai kawai sujada ce. Saboda haka annabi suka ce in wani ya zo da wani kunci daban ya ce sai an sake raka'a, sai a ce ma a ina ka gani, balle kuma ya ce ba sallah. Ka ce abin da bai kai ga a sake raka'a dansa ba, abin da bai kai ga ya ɓata sallah a rashinsa ba, to wannan abu bai taɓa zama wajibi ba, ya zama sunna kenan. Suka ce to saboda haka su a gunsu da attahiyatu ta farko da attahiyatu ta biyu dukan su sunna ne ba wajibi ba. Ana jin wannan ko? Dalili na biyu, al-Imam Malik yake cewa ku faɗa min a sallah wani karatu wanda yin sa wajibi ne amma an samu saɓani a lafazinsa. To ya fi ba duniya aiki a nan. Da Shafi'awa masu da'awar wajabcin, da Hanabila masu da'awar wajabcin, wanda wato tare da ihtirami har da Shehu Abdul Qadir cikin su. Nan gashi arkanu ya kawo. To shi kuma Imam Maliku yana cewa a gaya min wani aiki da za a karanta a sallah wanda karanta shi wajibi ne amma lafazansa suka saba. Za ka samu duk abin da yake a sallah wajibi lafazi ɗaya ne da shi.
Kamar misalin Fatiha, kuma kabbara haram, duk abin da yake wajibi lafazi ɗaya ne da shi. Yake cewa to amma shi wannan Imam Maliku da ya dinga kawo saɓani na riwayoyin sahabbai, sai da ya kawo saɓani 17. Na farko tashahhudin Ibn Abbas daban yake, wanda Bukhari da Muslim ya rawaito, ya saba da na Sayyidina Umaru dan Khattab, wanda shi kuma Imam Malikun ya rawaito shi, Shafi'i ya rawaito shi, Hakim ya rawaito shi, Bayhaqi ya rawaito. Kuna na nawa? Biyu ko? To shi kuma na Sayyidina Umar ya saba da na Ibn Abbas, ya saba da na Ummu Salama da Huzaifa ibn al-Yamani, duka ɗaya ne nasu waɗannan su uku, wanda Bukhari ya rawaito shi, Tabarani ya rawaito shi. Shi kuma na Ibn Abbas ɗin nan ya saba da na Jabir dan Abdullahi al-Ansari. Na Jabir nan Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, Tirmidhi ya rawaito shi, Hakim ya rawaito shi. Shi kuma na Jabirun nan ya saba da na Abdullahi bin Umar. Na Abdullahi bin Umar nan Daraqutni ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito, Tabarani ya rawaito. Har yau na Ibn Umar ya saba da na Sayyidina Ali. Na Sayyidina Ali nan Tabarani ya rawaito shi. Shi kuma na Sayyidina Ali ya saba da na Abu Musa al-Ash'ari. Na Abu Musa al-Ash'ari nan Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Tabarani sun rawaito shi. Ana ji ko ba a ji? Na Abu Musa ya saba da na Aisha. Na Aisha nan Bayhaqi ya rawaito shi. Na Aisha ya saba da na Samuratu dan Jundab. Shi kuma nasa Abu Dawud ya rawaito shi. Na Samura ya saba da na Abdullahi ibn Zubair, wanda Daraqutni ya rawaito. Na Abdullahi ibn Zubair ya saba da na Muawiya dan Abu Sufyan, wanda Tabarani ya rawaito. Shi kuma na Muawiya ya saba da na Salman al-Farisi, wanda Tabarani da Bazzaru suka rawaito. Na Salman al-Farisi ya saba da na Abu Humayd as-Sa'idi, wanda al-Imam Tabarani har yau ya rawaito shi. Na Abu Humaydin ya saba da na Talhatu dan Ubaidillah, wanda Baihaqi ya rawaito. Na Talhatu dan Ubaidillah ya saba da na Anasu, wanda Daraqutni da Baihaqi suka rawaito. Har yau na Anasu ya saba da na Abu Huraira, wanda Tabarani ya rawaito. Shi kuma na Abu Huraira ya saba da na Abu Sa'id al-Khudri, wanda Abdurrazzaq ya rawaito. Mun samu nawa? Imam Malik ya ce to ya zai zama wajibi? Wanne za mu ɗauka mu yi? Kowa zaɓa yi. An ji ko? Hadisin Ibn Mas'udin. To wannan hadisin Ibn Mas'ud shine wanda wato da al-Imamu Ahmad dan Hanbali da al-Imamu Abu Hanifa suka zaɓa, da shi suke yi. To afwan, na tsallake matsala ɗaya. Mun kawo hadisin da ya ce ya koya min tashahhudi hannuna a cikin nasa, haka ne? Ko ba ku buƙatar bayanin sa? Da me Imam Maliku ya kalli hadisin bai ɗauki wajabci cikin sa ba? Gashi an ce yadda ake koya Qur'ani aka koya mu. Me yasa bai ɗauki wajabci ciki ba? Imami da yake ya fi faɗin ƙirji sai ce to ai da za ku zo sai mu koyar da ku. Ai a nan muka fahimci ba wajibi ba ne yin tahiyar a hadisin da kuke ba. Annabi ya koya mana tafi a cikin tafin sai ce i ya ce kama yu'allimuni suratan min alqur'ani, yadda yake koyan sura, karatun sura a sallah me matsayin sa? Sunna ce. To ai kun ji magana ta fito. Shikenan sai malamai suka kawaita. An fahimta? To shi da shahudin Ibn Mas'ud shine atahiyatu lillah was salawatu wat tayyiba, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, thumma yatakhayyar min al-mas'alati ma sha'a. A wannan riwaya. To wannan shine tashahhudin da abin nan Hanafiya suke, shine tashahhudin da Hanbaliya suke. Tashahhudin al-Imam Malik na Malikiya shine na Sayyidina Umar bin Khattab, shi ya ɗauka. Dalilin sa ya ce shine wanda Sayyidina Umar sadda zai koyar a cikin jama'a ya koyar da shi akan mimbarin ma'aiki. Yace ga yadda tashahhudi yake, ya jawo shi lafazan lafazan, ciki ba wanda ya ce aka kuskure guda. Yace to wannan riwayar ta samu istiqra'i na adadin sahabban da suke baibaye da shi duka sun yarda da wannan koyarwa. Da aka Imam Malik ya ce ni shi na ɗauka, shine attahiyatu lillah, azzaki lillah, azzakiyatu lillah, tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka annabi wa rahmatullah wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, zuwa kuma ƙarshen shahada. Dan fuskanta? To kar ku rudu da wanda za ku ji sun ce isnadi ne munqadi gairu marfu'in mawqufun ala Umar bin al-Khattabi. Waɗannan duk wanda ku ja faɗan nan jahili ne da hadisi. Ta ku daga ta tasa. Idan rigimar ta taso ku dawo nan mu maganinta. Amma lallai hadisi ne marfu'i sahihi.
Ba mu soke waɗancan ba, amma wannan da yake cikin risala, wannan da yake cikin Izziya, ku riƙe ku ci gaba da yi, annabi yayi alayhi salatu wassalam. Shi ko al-Imam Shafi'i sai ya ɗauta shahudin Ibn Abbas, shine at-tayyatul mubarakatu as-salawatu tayyibatu lillahi, salamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, wassalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa, zuwa ƙarshen shahada. An ji wannan? To kalma ta ƙarshe, magana da ta zo cikin sifatu salatin nabi, batta mu ce a gurguje saboda lokaci. Na san mutanen suna son su ji ya na je Ghana, ya na dawo. To amma ni fa ku sani, in kuka fiye marari sai in ja karatu. Ana hadisi kuna magana wata tafiya Ghana. Kun manta limamin da muke alfahari, kuna mata shiga kafatar ta harbe shi 16 bai tsaya ba, bai yanke hadisi ba. To da haka ku yawaita marari na za a gama hadisi sai mu ƙara. A shi Sheikh Albani kamar yadda ya saba, akwai wata wuta da ya kunna a nan asibiti salatin nabi shafi na 162, ya wajaba mai magana kanta. Yana cewa faɗin assalamu alaika ayyuhan nabiyyu a tashahhudi, sahabbai sun kasance suna faɗarsa sadda annabi ya kiraye ni. Kun ji shi inda ya fi kauri. Yayin da annabi yayi wafati, adalu an zalika wa qalu, suka daina faɗar assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, sai suka kuma faɗar assalamu ala nabiyyi. Saboda me? Yana son ya tabbata duniya annabi fa ya tafi, tasa ta kare, ba za ka yi magana da shi irin ta mai rai ba mai jinka. Dalilin kenan. Zai ce ai hadisin yana na Bukhari, yana na Muslim, yana na a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba. Ibn Mas'ud yana cewa falamma qubida, yayin da aka karɓi ran annabi, kullu sai muka ce assalamu ala nabi maimakon assalamu alayka ayyuhan nabi. Sannan sai ke cewa shi shehin kenan Sheikh Albani, wala budda an yakuna hadha bi tawqifin minhu sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta Ibn Mas'ud dole ya zama na annabi ne ya sa su cewa in ba ni ka ku ci assalamu alayka ayyuhan nabi, sai dai ku ci assalamu ala nabi, ku cire kaful mukhadaba, ku cire ayyuha ta hadiri, ta kuzance da ni da wannan in ba ni. Yace to dole zan annabi ne ya nuna musu wannan. To abin sha'awar, duk da irin kauce-kaucensa da goce-gocensa da jaye-jayensa, fa jama'a bai iya cewa ga a inda ya fahimto annabi ne ya nuna din, sai dai abin da ke faɗa saboda girman Abdullahi bin Mas'ud, ba zai yi wa Abdullahi bin Mas'ud min tilqa'i nafsi haka kawai ya daina faɗa ba, da zai ba. To wannan magana a gurguje mu bita, ko kaɗan ba haka take ba. Ya shaci abin da ya mar daɗi a ransa ya faɗa, mu kuma ba mu karɓa ba. Dalili na ɗaya, dukkan sigogin da aka rawaito da annabi na koyar da tashahhudi, babu ko da autar ishara da take nuna in ba ni kar ku ci alaika ayyuhan nabi, babu. Inda akwai wani ya taimaka ya gaya mana. Ana ji na ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, idan mun ɗauka assalamu alaikum annabiyu baya da rai, ba za mu ce alaika ayyuhan nabiyu ba. Ya za mu da ayoyin da suka yi muhaɗaba da shi da lamirin hadiri a Alƙur'ani? Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir, ya za a mi da wannan? Duk lamirin hadiri ne wannan. To ya ma zaka da me ka cokan wa alamu anna fikum? Shi ga shi Allah ce. Ko ka ce banda mu a cikin wannan aya. Al-damiru bi umumin lafzi la bi husus sababi. Wannan ita ce kaida ta usulut tafsir. Ya za ka yi da wannan? Ana ji ko? Har yau wato cewa al-imamu Ibnu Abba Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya daina faɗar kaful hidabi alaika ayyuhan nabiyyu, mu tafi kan cewa ya daina. Shi dai bai ce annabi ne ce masa ya daina. In ka ce annabi ne ce mai kai ƙarya, shi da ya san hukuncin yau annabi ƙarya bai ba. To abin da malamai suke faɗa, duk sanda magana sahabi ya faɗe ta bai ce annabi ne ce ba, ko mata bayu ga abin da hali hukunta ba zai yiwu a faɗe shi ba, wato ijtihadi bai da majali a ciki, to za a ɗauke ta a matsayin ijtihadi. To in ko ta zama ijtihadi, masala ce sassauka. Wanda ya ga zai ɗau ijtihadin sayyidina Abdullahi bin Mas'ud fa ni in mahi, wanda ya ga ba zai ɗauka ba ya ɗauki ijma'in sahabbai da suka fi rinjaye dukkan su ba wanda ya wannan daina faɗar kafin mukhadaba suna faɗar ta.
Ta wani janibin kuma ma in ga nasi ba ijtihadi. Wannan ita ce ka'idar da aka haɗu kai. Kuna dalili na nawa? Na uku kenan. Na huɗu, shi kansa Albanin, shi kansa cikin sifar sallar tasa a wato shafi na 205, babul hadasi, ana fahimta? Da ifin Abu Dawuda, ma'aziratan, mai ɗauke da lamba ta 205 da ibu Abi Dawuda, babul hadasi ba'da tashahhudi, a silsilatu ahadith da ifa na Abu Dawuda, daga Qasimu dan Muhaimirata yake cewa akhadha Alqamatu bi yadi fa haddathani anna Abdullah bin Mas'ud akhadha bi yadi wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadi Abdullah fa allama tashahhud fi salati. A hadisin tashahhudi na wannan hanyar wanda ya raunana har zuwa inda yake cewa wato allama fa zakara du'a al-a'mashi, sai ka irin addu'ar a'mashi, nau'o'in da addu'o'i da ake bayan gama tahiyya. Kun san annabi ya faɗi nau'o'in addu'o'i da ake, to sai kawo addu'ar a'mashi yake cewa Abdullahi bin Mas'ud ya koya wa dan Muhaimira irin wannan addu'a, yace annabi ne koya masa ita ma hannunsa cikin hannun manzon Allah. Amma da yazo nan inda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa idza qulta hadha faqad qadaita salataka in shita taqumu faqum wa in shita an taqauda faqaud. Ga abinda Albani yake cewa shazun bi ziyadati idza qulta hadha ila akhirih. Wannan lafazi na idza qulta hadha faqad qadaita salataka zuwa ƙarshe, yace to wannan lafazi shazi ne saboda ya saba wa ijma'in hadisai. Wasawabu annahu min qawli Ibn Mas'ud. Abin da ya kamata mu ɗauka wannan idza qulta hadha faqad qadaita salataka magana Abdullahi ibn Mas'udin ce mawqufan alaihi, wadda tasa ce ta kansa, ga hadisi ba za a ɗauke ta ba. Allah ya mana luɗufi jama'a, saboda ita wannan wata matsala ce da bata shafi girman annabi ba. Ya ga cewa tunda a hadisi ga yadda annabi ya faɗa, ba za a kana lafazi ba na Abdullahi bin Mas'ud ne a ban mai abinsa, ba za a aiki da wannan lafazi na Abdullahi bin Mas'ud. Anan bai hangi cewa Abdullahi bin Mas'ud ba zai faɗi magana da ra'ayi ba, kuma a matsalar ta wacce faɗari dan nan magana sallama ce. Abdullahi bin Mas'ud yana nuna cewa a wannan lafazi idan ka gama faɗa wannan kalmomi in ka so tashi, ya kora sallama. Abdullahi bin Mas'ud in mun ɗauki a can mun masa uzuri da cewa ba zai faɗi ayyuhan nabiyyu ko assalamu ala nabi ba tare da isharar annabi ba, kuma anan aka ce ra'ayinsa ne abin mai abinsa. Kun ga ashe a can ma da ya ɗauka fakewa da guzuma don ya harbi karsana, ba ganin girma Abdullahi bin Mas'ud bane yasa shi ɗaukan wannan. Bari mu ba da amsala da za ta fito da wannan, saboda na san taurin kan Albaniyawa, da haka nake so komai mu ishba'insa da hujjoji. Misali, Abdullahi bin Mas'ud daga sunnar sallah a gunsa ba a ɗaga hannu, daga ɗagawa na kabara wannan ɗaɗaga da ake wanda Albani ya ja numfashi a kai uku ya kawo ta a littafinsa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ba ta cikin sunnonin sallah. Kaga anan bai izinar Abdullahi bin Mas'ud ba zai faɗa ba da isharar annabi ba, ya fatali da ita a sifatu salatin nabi, ya zama wannan sigar da Abdullahi bin Mas'ud ya saba ita ya kawo, saboda anan ba a biya wata buƙatar ransa ko an soki alƙadarin ma'aiki haƙa ƙadarihi wa miqdarihil azim ba. Kuna na nawa? Kuna misali na ɗaya. A ku ƙyale waɗancan amsalan, mu dawo kan inda nake son in saba muku misalai inda ya sassaɓa Abdullahi bin Mas'ud. A nan kai tsaye ya bada hukuncin ci a baro Abdullahi bin Mas'ud maganarsa dan ga hadisi, amma anan gashi mun kawo muku hadisi 17, dukkan su assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ne, annabi ne koyar da kansa yace a bar su, saboda Abdullahi bin Mas'ud ya daga baya bayan ba mu ake na cewa assalamu ala nabi, yace kai Abdullahi bin Mas'ud ba zai faɗa da ka ba, saboda anan an yi biya mai wata buƙata. Hadisin yana nuna annabi ya mutu baya ji baya gani, saboda aka ɗauko shi ya rushe riwaya 17 da ra'ayin Abdullahi bin Mas'ud, kuma yazo nan ya sassaba Abdullahi bin Mas'ud din ya mai da shi karan kadamiya, saboda anan ba yi da wata buƙata game da Abdullahi bin Mas'ud. Kuna nawa? Shi nake cewa muna ɗaya daga cikin sigar sallah Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Wato na ɗan kawo zantutukan Albani ne tsallake su nake son in yi saboda lokaci. Abdullahi bin Mas'ud ya kasance yudabbiqu, wannan Muslim ma ya kawo ta, yana haɗe hannunsa a ruku'u, kuma har Abdullahi bin Mas'ud ya koma ga Allah baya ɗora hannu a ruku'u akan gwiwa, ta ɗabiki yake.
Yana nan a ciki. Me yasa bai kata dabiki ba a nan? Saboda Abdullahi bin Mas'ud ba zai yi ba da isharar annabi ba a yadda ya faɗa. Kun ga ya mance wannan, sai saba wannan ka'idar ta Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud a wannan gu. Kuna nawa? Har yau al-Imam al-Bukhari ya rawaito cewa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya kasance na iftirashi a sujada, shimfiɗe hannu, wanda muka ta karanta hadisan hanya. Shi ya ce shimfiɗe wanne sun ba ɗagewa. Kun ga ko abun saɓani ba mu kawo ta ba saboda rashin izinin malamai da ita. Me yasa asibiti salatin nabi bai gano wannan cewa Abdullahi bin Mas'ud ba zai yi iftirashi ba da tawqifi na annabi ba, ya bar ta bai kawo ba sai inda ya ga an taba ma'aiki a iya fahimtar sa shi hadisin da zai iya ya ga mai mutuncin annabi, a nan ne ya ga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ba zai yi ba da isharar ma'aiki ba. Ku taya ni ƙirga muna nawa. Har yau ya inganta cewa Abdullahi bin Mas'ud yana yi wa mutane limanci a sahun mamu ba tare da ya wuce gaba. Amma duk hadisan da ya kawo na sahu bai maganar shiga cikin layin mamu saboda Abdullahi bin Mas'ud zai yi da tauqifi ba, sai a inda aka ce ayyuhan nabi, a nan ya ga wannan. Kuna jin wannan? To jama'a, saboda larurar lokaci mu tsaya iya hudun kawai. Duk wannan fatawa ne waɗanda Bukhari da Muslim suka na Abdullahi bin Mas'ud ya ban masa, bai ɗauke su ba. Sai inda ce assalamu alayka annabi, ya ce a ba za a ce assalamu alayka ayyuhan nabi ba, saboda gashi Abdullahi bin Mas'ud yana ce assalamu ala nabi, annabi ya tafi bashi. To mu kuma mu ta gwari, mu yi abin gwari gwari da hankalinmu, mu kaddara ma duk ba waɗannan adilla ya ɗauki fatawar Abdullahi bin Mas'ud a ko ina bai saba mata ba. Ga tambaya, zai iya yadda ya amsa sannan ma'aiki kiraye alaihi salatu wassalam idan aka zauna tahiyyan nan, tunda dai kuwa san a ɓoye ake attahiyatu lillah, za a zo assalamu alayka ayyuhan nabi, a zuci ake ko a bayyana ake? Dan Allah shi Albani da mabiyansa za su yadda sadda annabi yake duk wanda ya ce assalamu alayka annabi nan yana ji? Ba za su yadda ba. To me hikimar canja lamirin bayan bashi, tunda duk magana ɗaya ce? Ai san da yake daren ma ba ji yake ba su a gunsu. To tunda baya ji ne na sauya lamiri a ce ya mutu a sake lamiri. Idan kuma za su iya cewa a'a sun yadda yana ji, su fito su faɗa, za su ce sifar Allah ce. Kaddar ma a bayyana ake. Ina jin watakila dai a ka'idar ji na al'ada irin namu, mai kaifin ji ya iya jin duk wanda yake magana a masallacin ma'aiki, amma wanda yake Quba ya zaka ji shi, wanda yake Dammam ya zaka ji shi, wanda yake Najd ko Tabuka ko wanda yake Makka ya zaka ji shi, balle wanda yake Sharqul Awsat, wanda yake Jaziratul Arabi, banda